Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin wani malamin makaranta ya zane 'yar uwarsa malama kuma matar aure da dorina. Tabɗi jam su malama an sha marangwaɗiya kuma yanzu an jiya sauran ɗalibai suke ji, amma sai dai wai me ta yi masa kuma duk sauran malaman suna ina. To ana zaton wuta a makera amma sai ga ta a can a masaka kenan. To ma dai jiya aka yi aka haihu a ragaya. Su kuwa wasu ɓata gari da ake zargin su da garkuwa da mutane har ma da kisan kai a nan Kano dubinsu ta cika an kama su. Mai sauraro, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna a cikin wani sabon shirin na Baba Suda a yau Laraba, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku zo ku raka mu mu sauke shirin na yau tare da ku gaba ɗaya. Amma sai dai yanzu ku zo mu fara da karatun labarai a taƙaice tare da Tijjani Adamu.
Wasu al'umma a nan Kano da ma wasu sassa a jihohin ƙasar nan sun bayyana cewa an samu yankewar sadarwa a layukan wayoyinsu na hannu a tsakar ranar Laraba. Daukewar network ɗin ya dai faru ne tun bayan ƙarfe 1 na rana, wanda ba iya kira ko amsa waya. Hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta sake jaddada umarninta ga kamfanonin sadarwa da su rufe duk layukan wayar da ba haɗa su da lambar katin ɗan ƙasa ba ta NIN. Daraktan yaɗa labaran hukumar Reuben Muoka ya bayyana umarnin ne a lokacin wani taron kasuwanci da aka gudanar a Kaduna. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa tsare-tsaren da gwamnatinsa ta yi nan ba da daɗewa ba ƙasar nan za ta inganta, kuma 'yan Najeriya za su fita daga cikin mawuyacin halin da ake ciki na tattalin arziki. Tinubu ya bayyana hakan ne a wata ganawa da yi da shugaban ƙungiyar Yarbawa ta Afenifere Pa Reuben Fasoranti a gidansa da ke Akure, babban birnin jihar Ondo. Daga ɓangaren wasanni kuwa, mai horas da Manchester City Pep Guardiola ya yaba wa mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen Xabi Alonso, a yayin da ake raɗe raɗin cewa tsohon ɗan wasan na Liverpool zai maye gurbin Jurgen Klopp. Labaran kenan tare da ni Tijjani Adamu.
An gaida mai karatun labarai, kuma yanzu sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda wata kaza ta yi wa wasu matasa zanga-zangar tonon asiri lokacin da suka yi yunkurin sace ta. Ita kuwa wata akuya aka hana ta zanga-zangar ta ta hanyar bata guba daga bakin Sumayya Kabir Muhammad.
Da saƙon Nazifa Alfijir Sheka za mu fara, inda yake cewa ana zanga-zangar neman 'yanci ko kuma kuna taku akan kaji da awaki, da ma za ku kama sana'a komai kankantar ta da tafi muku mutunci. Baba Suda, kaza ta yi daidai gara da ta yi musu haka, Allah ka samu fi ƙarfin zuciyarmu, in ji Saifullahi Shawu kan Kurna. Ita kuwa Fatima ɗan da sabon titi cewa take, Baba Suda, wallahi sata ba ta da daɗi, dan Allah samari a tashi a nema, har da kaza a zanga-zanga, to Allah dai ya sa mu dace, in ji Khalifa Ismail. Suleiman Sale SS mai shekara kuwa cewa yake, Baba Suda, masu walimar kaza Allah ya shirya su, Allah ya shiryi masu satar kayan al'umma. Daga Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai. Su kaza an waye har da zanga-zanga ake yi, Allah sarki akuya, Allah ya saka miki, su kuma barayin Allah ya shirye su. Sako daga Alawiya Tudun Fulani. A ra'ayin Mariya Garba Aliyu kuwa cewa take, Baba Suda, Allah ya shirye mu daga sharrin ɓata gari, su kuma masu aikatawa Allah ya shirye su. Inda za mu karkare da saƙon Yahaya Adam, inda yake cewa gaskiya dai ya kamata a biya mai akuya kuɗinta, shi kuma Allah ya shirye shi.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne kan yadda aka yi zargin wani malamin wata makarantar sakandaren gwamnati ta maza a nan Kano da wuce makaɗi da rawa wajen zage ƙarfin da Allah ya yi masa ya zane ɗaya daga cikin malaman makarantar ciki da bai. Wannan shine ikon Allah, ana zaton wuta a makera amma sai ga ta a can a masaka, maimakon malami ya zane ɗalibai sai kuma gashi wannan an yi zargin malamar ya zane da tsabga. Abin fa ba iyakanta ya tsaya ba, domin rahotanni sun nuna cewa ba ita kaɗai ya zane ba, har da ‘yarta mai shekaru 13 da ta kai mata ɗauki ya haɗa da ita ya zane. Makarantar dai da abin ya faru da ita tana ɗaya daga cikin ƙananun hukumomin jihar Kano, wadda in aka ruɓanya sunanta sau biyu zai baka wani abu da ake bawa waɗanda ake zargi da aikata laifi, musamman ma a wajen jami'an tsaro. Mun kuma yi duk mai yiwuwa don jin ta bakin malamin wanda vice principal ne a makarantar, sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba, hakan ce ta sa ba mu ambaci sunansa ba. Duk da dai mun tuntuɓi ɗaya daga cikin malaman makarantar ta wayar salula, amma ya ce ba zai ce komai ba. Haka zalika su ma shaidun gani da ido sun ƙi yadda mu naɗi muryarsu. Sai dai kawai sun yi wa Suda cikakken bayanin yadda abin ya faru, inda suka ce Malam Bais ya taka ne kafa da kafa har inda malamar take zaune, wato biology lab na makarantar, tunda ita ce shugabar sashen, da zuwa kuma ya kama yi mata bambami kan cewar ita ta samu guri ta zauna ta kuma bar yara suna yin aikin aji.
Ta ƙi da kanta. Nan fa sayin sa ta ɓarke a tsakaninsu, daman yana riƙe da tsabga a lokacin. Ai kuwa sai ya kama makarta, ji kake tsul tsul tsul. Kuma ta kai hannu domin karewa, sai ya sake aika mata wata kanta ankara, ya kuma ci gaba da tsula mata har sai da ya zane ta tas ciki da bai. Shaidun gani da ida dai sun ce ba iya nan ya tsaya ba, lokacin da ta ji zafin tsabgar ta fada a ƙasa don neman sauƙi, amma ina, sauƙin fa bai samu ba. Sai ma ƙarin azaba, domin gwangwame mai kafarsa aka yi zargin ya saka ya ringa tattaka ta. Haba malam Bayis, ko ba a san darajar mata ba ne? Haka dai ya kaɗa kai ya tafi ya barta a yashe. Ba kuma tare da ƙasa a gwiwa ba muka lalubi malamar da ake zargin abin ya faru a kanta ta wayar salula, kuma mun yi nasarar samun ta, amma kuma ta ƙi yarda mu naɗi muryarta. Amma sai dai ta tabbatar da Suda cewa tana buƙatar a bi mata haƙƙinta in dai tana da shi, kasancewar ba ta da lafiya, amma a haka take aikin domin ta sauke nauyin da yake kanta gudun kar ta ci haramun. To ko me ya jawo wasu daga cikin al'umma ke da irin wannan halayyar ta wuce makaɗi da rawa? Haka siddan samu mutum da duka, ba ma namiji ba mace? Maimakon a tafi gidan dambe in sha'awar gwabzuwar ake yi? Hakan ta samu kai taɓin alli da masanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, ga kuma abin da yake cewa.
Daga ran da muka fara muka faɗi cewar za a yi wannan zanga-zanga, idan mutane suna bibiyar kafafen yada labarai za su ga gwamnatin tarayya ta tashi tsaye wurin fito da abubuwan da za su tallafa wa 'yan ƙasa. Abin da aka yi wata 8 ba a kafa ba, sai gashi an kafa majalisar ba da shawarwari akan tattalin arzikin ƙasa. Sai gashi babban bankin tarayya ya fara fito da tsare-tsaren da za a samu sauƙi. Sai gashi dala da ta tafi 2,000 har ta ɗanyi baya ta kai 1,600. Tabbas wannan zanga-zanga da aka yi ta yi tasirin ta da mahukunta tsaye wurin lallai al'umma suna cikin wani hali. Kuma muna godiya da irin yunkurin da gwamnatin tarayya ta fara yi wurin cewar an kawo ƙarshen wayannan abubuwa. Domin in mun yi suka, duk abin da aka yi kuma na mu yaba mu gode dole mu yi shi. Wannan shine tsarin kwadago, wannan shine tsarin ƙungiyar kwadago. Ba ƙungiya ce ta adawa ba da za ce kullum sai dai ta faɗi aibu, ba za ta faɗi abin alkhairi ba. Muna godiya ga shugaban ƙasar Najeriya da ifarka daga bacci ya fara yin abin da ɗan Najeriya yake buƙata. Wannan tallafi na hatsi shi kansa muna godiya, muna fata gwamnatin tarayya za ta kalli yadda aka yi aka raba shi. Ya zamanto ba a yi irin abin da aka bayar a lokacin corona ba. Duk wani shugaban kwadago, in dai ɗan kwadago ne, babu abin da ya tsana irin yajin aiki ko zanga-zanga. Babu abin da duk wani shugaba na kwadago yake so illa ya zauna a tebur ya bayar a bashi. Ina son 10, a'a yi haƙuri ga 5. Yaushe za ka ci kan 5 ɗin? Idan na samu dama to na karɓa. Wannan shine babban abin da ƙungiyar kwadago take da buƙata.
Comrade Umar Sani Galadanci, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights a nan Kano, ya yi tsokaci dangane da yadda ya kamata a ce an karewa mutum haƙƙinsa, musamman a irin wannan salon na kirɓan matar aure da ake zargin an yi.
Wannan malami ko shakka babu kenan yana ɗaya daga cikin irin malaman da muke cewa ne musu alfarma, wanda wajen koyewa ba ta buƙatar alfarma, haka wajen lafiya baya buƙatar alfarma. To irin wayannan suna takama da alfarma ce da aka yi musu, kuma ba mamaki ina da ɗan psychological problem na taɓin ƙwaƙwalwa, kuma gashi yana kita al'umma kuma ɓangare na koyarwa. Don haka tashin farko abin da za mu fara ba da shawara matsayin mu na yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ya kamata a gaggauta duba kwakwalwarsa. Idan kalau yake to a fara bi ta zonal coordinator. So tari abin da muke yi kenan, wanda idan suka gaza yin wasu abubuwa to shine muke shiga aiki gadan-gadan, domin haƙƙin su ne mu ba zonal coordinator na wannan waje mu ga irin hukuncin da zai yi ta fuskar doka ta aiki. Abu na biyu, ita wannan baiwa Allah za ta iya bin haƙƙinta ko shakka babu. Ba daidai ba ne ka kama mace da jibga har yarta ka kama ta ka daka. Menene takamaka? Alfarma ce takamarsa. Don haka ba ma ba da goyon bayan a dinga ɗaukan ma'aikatan makaranta ko lafiya a ce za a yi alfarma, shi yake kawo kashe aiki. Don haka wannan malami da wannan ɗanyen hukunci, idan za a samu ma a zo mana da ita ofis ɗinmu, muna nan muna jira. Wannan is a criminal offense, don wannan abun ne wanda yake da ya kai jalli ma zai iya halaka ta, wanda yake a yanzu ma ba a san halin da take ciki ba. Don haka ba ma goyon baya, don haka a gaggauta yi masa bincike.
Ibrahim Baba ne mai magana da yan hukumar da ke kula da manyan makarantun sakandaren jihar nan. Mun tuntuɓe shi ta wayar salula don jin ɓangaren su.
Gaskiya ne, an samu labari a hukumance, wato report kenan, wanda aka kawo na hukumar da ke kula da makarantun sakandare akan cewa an samu wata 'yar hatsaniya tsakanin wasu malamanmu guda biyu, mace da kuma namiji. To ba tare da bata lokaci ba, manya-manyan daraktoci na wannan hukuma suka yi wa wannan makaranta ta GAC Gwale da Mikiya, wanda aka tattauna da su waɗanda abin ya shafa, kuma.
Kuma kawo yanzu tun da shi aiki na gwamnati ka san abu ne wanda ake yin shi daki-daki, ana yin abu ne komai bisa doka. Don haka ba tare da wani ɓata lokaci ba aka kafa kwamiti na ladabtarwa, wato kwamiti na discipline kenan, disciplinary committee, wanda kawo yanzu wannan kwamitin suna kan aikinsu don ƙoƙarin ganin an yi wa kowane ɓangare adalci. Da wani abun ba wai a gaban mu hukuma a kai ba, labari ne ya zo cewa ga abin da ya faru. Haka dole kaga kowane ɓangare ita tana da haƙƙi, dole a bibiye ta a ji menene ya faru, a bi mata hakkinta. Shi ma yana da haƙƙi, ta yi a'a laifi ta yi ko kuma menene dai tana da haƙƙi.
Kawo yanzu misali an iya binciko menene musabbabin abin da ya haɗa su?
Ba na son yi abin da zake cewa daga malam masallaci, tun da kaga kwamiti ne na ce maka an kafa, kuma har a yau ɗin nan da nake wannan magana da kai, su wayannan mutane baya ga an je makaranta an tattauna da su, a gayyace su, wato an yi invite din su su zo, shi ya zo, ita ta zo, sannan kuma akwai wanda ake tunanin an yi abin akan idanuwansu, wato shaidu kenan, wanda su ne za su tabbatar da ainihin abin da ya faru. So kamar yadda cewa ba na son yi daga malam masallaci, wannan abu ne wanda sai kwamiti sun gama aikin su sun fito da report, sannan sai a ji menene ya faru tun daga farko.
Rahotanni suna nuna cewar ita wannan mata kamar yanzu haka tana kwance a asibiti saboda dukan da ta sha.
To gaskiya ba wannan labarin sofa, amma dai gaskiya ba na tunanin ta kai, domin na gaya maka ai su kwamitin sun je har makaranta, kuma lokacin da suka je makaranta sun haɗu da ita wannan malama. To ban sani ba yanzu da nake magana da kai, da kai ka ce tana kwance a asibiti, amma ba
A'a, ba na ce ba, rahotanni ne suka nuna, ba ni ne na faɗa ba.
To ai ban ga wannan rahoton ba gaskiya, ban ji shi ba, ban kuma karanta shi ba. Abin da na sani shine da malamin da malamar suna bakin aiki, wannan shine abin da ni na sani.
To ko an samu irin bulalar da ya dake ta ita irin ta ɗalibai ce ko ta ce daban?
Bana baka kana so dai irin yi daga malam masallaci da kenan. Kamar yadda na gaya maka bana so duk su kai ga wannan. Su kwamiti na disciplinary committee su ne za su fito da duk waɗannan bayanan. Insha Allah za a ji komai ba tare da boye-boye ba, ba wani rufa-rufa da za a yi. Duk lokacin da gaskiya ta bayyana za mu sanar da ku Allah yadda.
Wannan shine jigon rahotanninmu na yau wanda za ku iya aiko mana sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya kamar haka: 08091144995. Kuma mun wallafa labarin a shafinmu na Facebook, ga kuma abin da wasu suka faɗa a kai tare da Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
To za mu fara ne da saƙon Abdullahi Giggs wanda ya ce lallai wannan malami jami'a ne. A saƙon Usman Yakubu Dotsa kuwa cewa yi inna lillahi, tab, Allah ya bi musu haƙƙinsu. Subhanallahi, wannan ya kamata a kai shi da wano a binciki kwakwalwarsa. Sako daga Hassan B Ibrahim. A saƙon baban gida Bangis dan Maliki kuwa cewa yayi Assalam Baba Suda, gaskiya ya kamata a hukunta wannan mataimakin shugaban makarantar. Duka sai ka ce wata ɗaliba, abin har ya kai ga dukan yarta, to Allah ya kyauta. Baba Suda na yi dan Maliki. Usman Ahmed Malafa ko cewa yayi tab, lalle malamin makarantar nan ya wuce gona da iri. A saƙon Mariya M Khamis kuwa cewa ta yi Baba Suda wannan magana ai babba ce, Allah ya daidaita tsakaninsu. Subhanallahi, shi kuma a kanta zai huce kenan, to Allah ya kyauta. Wannan saƙon Rukayya Ahmad Wudin ne. Vice Principal me ya zafi haka, ya kamata shi ma a hukunta shi saboda bai daidai ba ko me suka yi masa. Sako daga Ahmad Abdullahi Ayagi. Abokar Ciguminka alamun dariya ya sanya inda ya ce kai Allah ya kyauta. Kaji Vice Principal mai zafin zuciya da saurin hannu, Allah ya shirye ka. Sako daga Hafsi Ahmad. Mukarkare da sakonka na ZFKD Kumbotso wanda ya ce principal da zane malamar makaranta amma bai kyauta ba, ya kamata hukuma ta shigo lamarin domin bi mata haƙƙinta da na yarinyarta. Sannan ya sanya alamun kuka ya ce kuma na yi nan.
To sannan Abdulkadir, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
Jammaje, Jammaje, Jammaje Academy.
Makarantar Jammaje English Academy a yanzu haka tana ɗaukar sabbin ɗalibai a reshenta da ke unguwar Tarauni da kuma unguwar Dakata a nan birnin Kano. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata, 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Akwai 'yan tambayoyi da za a yi wa mutum kafin sanin ajin da ya dace da shi. Ana ba da satifiket bayan an kammala karatun. Don haka masu sha'awar shiga Jammaje English Class da ke unguwar Tarauni da unguwar Dakata kawai su hanzarta kiran mu akan wannan lambar waya: 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa, shugaban makarantun Jammaje na ƙasa baki ɗaya.
Yau zan yi batuna ne fa akan makarantar Makaranta mai himma da nagarta kun san.
Jammaje Academy.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinan mu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Kamfanin Rajisco wanda suka shahara wajen sayar da gidaje, filaye da kuma gonaki da dukkanin kasuwancin ƙasa. Kamar yadda suka saba samar muku da filaye a gurare masu daraja. A yanzu ma sun ƙara fitar da filaye a gefen Dryport ta unguwar Zawa ciki gida 1000. Tabbas mallakar fili a wannan waje shi ake kira da riba ga masai, domin guri ne wanda yake da tsayayyar wutar lantarki. Tashar jirgin ƙasar nan wanda zai shiga har ƙasar Nijar da kuma wata tashar ta jirgin ƙasa mai gudun fanfalaki, manyan hanyoyi, kasuwanni, ruwan sha da sauran ababen more rayuwa da kuma wadataccen tsaro duka a wannan guri. Babban abin sha'awar shine yadda aka tsara filayen a tsarin ci gaba da ake kai a yanzu. Gashi kuma babu takura, domin kuwa kamfanin Rajisco bai zuga waɗannan filaye kuɗaɗe na tashin hankali ba. Maza hanzarta ka mallaki fili a wannan waje da ke gefen Dryport ta unguwar Zuwa ciki gida 1000. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar kamfanin Rajisco wanda su ne suka fitar da waɗannan filaye a kan lamba 09025378909 ko 08085277109. Rajisco Global, faɗa da cikawa sai kun zo.
Marabanmu. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta yi hafzi da wani ɗaya da ya arce lokacin da ake zarginsa da kisan kai da kuma garkuwa da mutane. Jakada Abubakar Sabana da ci gaban labarin.
Matasan biyu dai miƙa suka yi har ta wuce tsayinsu, domin an zargi cewa sun yi garkuwa da wani matashi mai suna Abdullahi Sani mai shekaru 14 ɗan unguwar Hotoron Fulani, har kuma suka nemi kuɗin fansa naira miliyan 2. Sai dai tun kafin a ci Talata da Laraba akan batun aka zargi sun hallaka shi ta hanyar kai shi wani kango tare da daɓa masa wuƙa har ya ce gagarin kunan, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya bayyana bayan ya shiga komar rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Ni na ba da gudunmawa aka ɗauki yaron muka tafi da shi. Gudunmawa kuma ba mu da shi gaskiya za a kashe shi ba. Sakamakon ni dai da muka je can kawai na zauna ina zuwa na ga wuƙa a hannunsa ya riga da ya kashe. Har na firgita.
Shi wa kenan?
Shi yaron Abdullahi, wannan Abdullahi.
Waye kisan?
Shi wannan ne.
Ya sunansa?
Sunansa Risi.
To wai kai ya kuke da wannan Risi din?
Kawai dai akwai wata unguwa ake cewa Mariri wanda wani gaye ya taso daga Hotoro ya dawo Magadawa Mariri kenan. Abokina ne tun muna yara muka taso tare da shi. Shine shi ma ya tashi ma muka tashi muka koma can gaban su nake zuwa gurinsa.
To shi me yayi a wannan abin da kuka yi?
Shi kawai abin da ya ɓata abin shine kawai kisan da yayi.
Waye ya kira waya a ba da kuɗin fansan?
Shi ne ya kira.
To kai me kai?
Ni kawai gudunmawa na bayar yaron na ba da yaron.
Wace gudu kai ka kawo yaron?
A ban na tare da shi muka je muka ɗauko.
Kai ka ɗauko shi?
Eh.
Da tare da shi?
Eh.
To yanzu yaron a ina kuka ce kun kashe shi?
A Mariri Zara.
A taƙaice waye ya amfani da wukan wajen kisan?
Wannan ne amfani da Risi.
Shi wa kenan? Ya sunansa?
Risi.
Sai dai wanda ake zargin shine ya aikata kisan ta hanyar daba wukar mai suna Ismail Rabilu Yusuf wanda aka fi sani da Risi da ke zaune a Magadawa ya musanta batun.
Me da me kake sha?
Ina shan taba, ina shan sigari.
To me da me kake siyarwa?
Iya abin ina harka a daidai sau ne kawai.
Na?
Kawai iya abin da nake yi kenan.
Magana na sayarwa da kayan maye
ba. Ba na siyarwa, ina dai sha.
To ka ji abubuwan da ya faɗa gaba ɗaya?
Na ji.
To kai ba mu labari wane rawa ka taka a wannan garkuwa da kisan kai da aka yi wannan yaron, kisan gilla.
Ni dai rawar da na taka yallaɓai shine ya zo nema na da daddare misalin ƙarfe 8 da sim a hannunsa. Ya ce don Allah yana neman waya, ni kaɗai ne zan iya taimaka mai da waya, zai yi kira wata harƙalla ce ta samu. Na tambaye shi mene ya ƙi ya gaya min, na tambaye shi, na tambaye shi ya ƙi ya gaya min. Ni kuma sai na ji babanmu tana sallah, ɗauko wayar ta, na ɗauka na miƙa masa, ya sa layin, ya sa nambar a kansa, na karɓa, na yi wa mutumin magana. Na ce kun shirya, wayar tana irin dai season ɗin naka, sai ya kashe ya ƙara kira shi mutumin da kansa. Sai na ɗaga nake cewa to in kun shirya ka kirawo ni.
An shirya ne?
In an sun shirya kawo kuɗin fansar kwanar dawakin da suka yi.
Nawa za ka kawo?
Miliyan 2.
Na'am.
Daga nan kuma wayar yallaɓai sai ta ɗauki. Iya abin da na sani kenan.
Wai waya kawo wannan shawarar a cikin ku na cewa ai garkuwa da yaran nan?
Yallaɓai ni ba abin da na sani.
Gaskiya za ka faɗa mana.
Iya abin da na sani kenan.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya yi ƙarin haske akan batun.
Wannan mai farar rigar mun nuna muku shi, wato bayan mun kama shi da zargin garkuwa da kuma kisan wani matashi ɗan kimanin shekaru 14 mai suna Abdullahi Sani da ke zaune a unguwar Hotoron Fulani a nan cikin ƙwaryar birnin Kano. Wanda bayan mun kama shi da kansa ya tabbatar mana da cewa su suka yi wannan aika-aika, su suka yi garkuwa da wannan matashi, wanda kuma bayan sun yi garkuwa da shi suka fita da shi, suka ɗauke shi, suka same shi a wani kango, suka yanka shi wato da wuƙa ta wuyansa na baya. To haka zalika bayan an kama na farkon, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel ya ba da umarni, wato an kai ga nasarar kama shi ɗayan da ya faɗa wanda ya ce tare suka yi, wanda shi ma gashi a zaune, wanda 'yan sandan mu na anti-kidnapping a ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal tare da taimakon al'umma na wannan unguwa da yamma dai aka kamo shi tare da taimakon kuma 'yan gidansu. Duk wanda ya je ya aikata irin wannan aika-aika, to ko shakka babu insha Allahu da addu'o'i da al'umma kuke mana a wannan jiha, kowaye zai zo hannu. Ga su zan ce kusan binciken ma ya ku taho kammala. Da zarar mun kammala za mu gurfanar da su a gaban kotu.
Allah kyauta ya kuma tsare mu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya kare ya kuma kawo ƙarshen matsalar. To ita kuwa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa a nan Kano cewa ta yi dole ta sa ta yin zanga-zangar lumana a jiya Talata, kasancewar ita ce kawai mafita akan halin matsin rayuwar da ake ciki a yanzu. Jakada Yusuf Nadabo Ismail yana da ci gaban labarin.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Kano ta gudanar da taronta a sakatariyarsu da ke kan hanyar Katsina. Shugaban ƙungiyar a nan Kano, Kwamarar Kabiru Ado Inuwa, ya yaba da ƙoƙarin 'ya'yan ƙungiyar a bisa yanda suka gudanar da zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar nan, sakamakon halin matsi da hauhawar farashin kayan masarufi da al'ummar ƙasar ke fama da shi. Kwamarar Inuwa ya bayyana cewar ba da san ransu suke yin yajin aiki ko zanga-zangar lumana ba, sai dai kawai hakan shine mafita.
Daga ran da muka fara muka faɗi cewar za a yi wannan zanga-zanga, idan mutane suna bibiyar kafafen yada labarai za su ga gwamnatin tarayya ta tashi tsaye wurin fito da abubuwan da za su tallafa wa 'yan ƙasa. Abin da aka yi wata 8 ba a kafa ba, sai gashi an kafa majalisar ba da shawarwari akan tattalin arzikin ƙasa. Sai gashi babban bankin tarayya ya fara fito da tsare-tsaren da za a samu sauƙi. Sai gashi dala da ta tafi 2,000 har ta ɗanyi baya ta kai 1,600. Tabbas wannan zanga-zanga da aka yi ta yi tasirin ta da mahukunta tsaye wurin lallai al'umma suna cikin wani hali. Kuma muna godiya da irin yunkurin da gwamnatin tarayya ta fara yi wurin cewar an kawo ƙarshen wayannan abubuwa. Domin in mun yi suka, duk abin da aka yi kuma na mu yaba mu gode dole mu yi shi. Wannan shine tsarin kwadago, wannan shine tsarin ƙungiyar kwadago. Ba ƙungiya ce ta adawa ba da za ta ce kullum sai dai ta faɗi aibu, ba za ta faɗi abin alkhairi ba. Muna godiya ga shugaban ƙasar Najeriya da ifarka daga bacci ya fara yin abin da ɗan Najeriya yake buƙata. Wannan tallafi na hatsi shi kansa muna godiya, muna fata gwamnatin tarayya za ta kalli yadda aka yi aka raba shi. Ya zamanto ba a yi irin abin da aka bayar a lokacin corona ba. Duk wani shugaban kwadago, in dai ɗan kwadago ne, babu abin da ya tsana irin yajin aiki ko zanga-zanga. Babu abin da duk wani shugaba na kwadago yake so illa ya zauna a tebur ya bayar a bashi. Ina son 10, a'a yi haƙuri ga 5. Yaushe za ka ci kan 5 ɗin? Idan na samu dama to na karɓa. Wannan shine babban abin da ƙungiyar kwadago take da buƙata.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC suka gudanar da zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar nan. Yusuf Nadabo Ismail, Baba Suda.
To sanni da ƙoƙari Yusufa, Allah ya kawo mana mafita. To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar inda layi ne ta ce sautin shirin, sai kuma jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne kuma ya sanya mini idanu da taimakon kuma 'yan biyar sarakan zazu. Ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alheri.